Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi 5 ga watan Yuli shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Muharram, hijirar annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. Shirin namu na yau waiwaye adon tahiya ne, kuma jerin raskonar abubuwan da suka yi ta faruwa nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, kamo daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 zawwa yanzu. Menene ake gani yana faruwa kowace safiya gami da maraice? Shine taɓarɓarewar al'amura gaba ɗaya baki ɗayansu ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, ko a so ko a ƙiya. Ita fa gaskiya kwara take tas, ba ta san ado ko ɗaɗai. Babban abin da ya kamata ya ja hankalinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar shine, a matsayinmu na kashi 99 cikin 100 musulmi, Allah bai bar mu kara zube ba, sai da ya turo mana manzon tsira ya fayyace mana komi bambamcin da ke da kwai tsakanin ƙarya da gaskiya. Yanzu abu mafi ɗaukar hankali cikin ƙasarmu ta Nijar shine magana ɗaya da biyu mutane ba su nema su tsaya su aza al'amura bisa sikelin adalci. Mutum ya yi aiki da hankali gami da tunanin shi. A'a, ido liƙe, mutane ba su ji ba su gani. Da ka nemi ka gaya musu gaskiya sai a ɗauko maka zancen kishin ƙasa. Shin ita ƙasar wa ya halicce ta? Waɗanda suke rayuwa a cikin ƙasar wa ya halicce su? To kenan bai kamata ba mutane su kasa iya bambamta kansu da dabbobi. Shi dai al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ko a so ko a ƙiya, zalunci ne tantagaryar shi. Saboda yarjejeniya ce aka yi, an yi muwafaƙa, an yi ittifaƙin cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shi ne za ya jagorance mu tsawon wa'adi na shekaru 5 a demokaradiyyanci. Amma sai aka wayi safiya wata ranar Laraba 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 aka ce an kifar da gwamnatin demokaradiyya. Mutane suka yi ca, wasu suna tuma suna faɗuwa, wasu kuma suna baƙin ciki suna juyayi. Saboda al'amari na juyin mulki babu alheri ko misƙala zarratan a cikin shi. Ga Allah muka hito, ga Allah zamu. Tsawon watanni 35 kin ga ake ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasar mu. Wane ci gaba aka samu? Kama sun da aka yi ya hana ƙasar mu faɗawa cikin mawuyacin halin da ta tsinci kanta ciki yanzu. Matasanmu da aka saka musu ruɗani da firgici cikin zukatan nasu suka susuce, da yawa daga cikinsu ba su san komi ba sai zage-zage, sai sherace-sherace, sai ƙazafe-ƙazafe. Wannan a iya cewa an yi ma ƙasa gami da matasan ta adalci? Waɗanda ake ganin cewa suna da raunin tunani sai a yi ta yawo da hankalinsu domin a kau da idon 'yan kallo. Waɗanda suka aiwatar da wannan aiki su ji daɗin cin karensu ba babbaka. A ce yanzu jama'a cikin jihohi da yawa na wannan ƙasa tamu mai dubun albarka, mutane in sahiya ta waye tunaninsu shine ina za su samo ruwan sha, suna zuwa yin kaushe hannunsu bisa gaba saboda ba wutar lantarki, babu gas, babu isansi. Kuma a ce ana nema a zamana lahiya jama'a. Shin jama'a, ƙaƙa za a yi a samu daidaituwar al'amurra cikin ƙasar da babu gaskiya da shari'a? Ina musuluncinmu ya shiga? A ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa yau watanni 35, an shiga cikin na 36, ana yin garkuwa da shi. Ba ziyara, Ba zuwa hamsa salawati, ba zuwa juma'a, an yanke zumunci. Jama'a, kuma a ce mu ga daidai. Shin ina maganar da aka kore mu da ita tun muna ƙananan yara akan cewa innamal mu'minina ihwa, musulmi ‘yan uwan musulmi ne? La yuminu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba ya cika sai ya so ma kanshi abin da ya so ma ɗan uwan shi. Yanzu abin da ake nan ana yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, abin ga yana girmamar da Nijar. Waɗanda suka yi hakan, abin yana girmamar da su. Rayuwar duniya juyi juyi ce wa jama'a. Ko babu mutuwa akwai tsufa. Babban abin da ke gaban mamaki shine sarakuna an rasa waɗanda za su ɗauka kuzarinsu cikin hannunsu su hito su sa kalma ta lattijantaka su ce ya kamata a ɗauki mataki a game da abin da ake nan ana yi cikin ƙasar mu ta Nijar, a daina nuna halaye irin na bara-bara, a tsai da gaskiya da shari'a, adalci ya samu gindin zama. Malamai sun yi shiru sun ƙyale. Duk wanda za ka ji ya tashi ya yi wa'azi sai ya kawo maka zancen kishin ƙasa, ba ya yi ma zancen adalci, a tsaye da gaskiya da shari'a, ba ya yi maka zancen a kyamaci zalunci da dai sauransu. Sai ana son a taushe mutane, a sa su kwana, ana kwatanta musu cewa a'a, a yi biyayya ga shugabanni ko waɗanne iri ne. Kenan kyamar da Allah ya ce yana yi ma zalunci, yanzu an samu waɗanda suka kwaskwarimance abin su ce a yi biyayya akan abin da ba abu adalci a ciki. Jama'a, ina hankalin mai shiga? 'Yan siyasa su a bar zancensu, su daman profiteur ne, calcul suke yi, saboda da yawa sun yi ɗan kagaza, sun yi démissionner, sun tayi retraite anticipée. Yanzu sai aka samu 'yan ƙananan yara, ɗiyanmu, jikokinmu, su ne ke hitowa suna kaikaita ta wata irin hanya suna isar da saƙo. To su ma wai saƙon da suke yi a ladabce, ba wani abu suka nema ba, cewa suka yi Bazoum ɗan uwanmu ne, ubanmu ne, ƙananmu ne, wanmu ne, shugabanmu ne, ya kawo tashi gudunmawa ko a so ko a ƙiya wajen ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Wanga hali da ake riƙe da shi bai dace ba, abu ne wanda bai kamata ba, a sallame shi. Shi kaɗai ne suka ce. Sai 'yan sabo da yi suka hito ca suna zage-zage, bai kamata ba da sauransu. Kai mai zage-zage, in Bazoum ubanka ne, ko kuma in Hajiya uwarka ce, in Hamma Sule ubanka ne, in Musa Cangar ubanka ne, in sauran mutane kan maza kan mata da ake ci gaba da garkuwa da su yannanka ne ko ƙannanka ne ko 'yan gidanku ne, shin kana da kuzarin ka hito ka yi na ta kunkon bakin cewa bai kamata a sake su ba? Mutane, mu yi makan mu adalci. Na rantse da Allah, wagga hanya da aka ɗauko ba ta ɓullewa kuma ba ta aikuwar ɗa da ido. In dai hakan ga za a dawwama a ce jikwa in ta wuce kanka ta faɗa kan kowa, to wallahi abin babu alheri ko musƙa zararta a cikin shi. Zuwa gare ku CNSP, wallahi ku zamna ku yi makanku karatun ta natsu, ku yi makanku adalci, ku tausaya ma kanku, ku tausaya ma ɗiyanku, ku tausaya ma jikokinku. Wallahi kama tadinu tudanu. Duniya da mutuncin tuwon kishiya suke yi ma juna, duk abin da kai mata sai ta rama. Wata rana sai dai a ba da labarinku. Kuna ji, kuna gani, kuna kuma saurare, rana na zakkuwa, ba ku da ƙarfi, ba ku da iko, sai abin da Allah yi. Don haka kenan ku raga ma kanku ruwan sha, ku zamna ku yi tunani. Waɗanga masu hitowa suna ɓaɓatu, hatta ku da ke ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ba ƙamnar ku suke yi ba. Kamo daga Cani, Tumba, Modi, Salau Barmu da duka sauran kwambaganin da ke ganin tare da ku. Wane ne bai yi zaman girma da arziki da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Wane ne abba ya rayu rayuwa irin ta mutunci, irin ta iyauci, cike da girma da girmamawa tsakaninku da shi? Kaka aka yi kuka mance da waɗannan abubuwa? Ana ba ku magana, ana ga lallashinku, amma kun yi mursisi, kun yi ƙememe, kun ci idon kare, ba ku ji, ba ku gani, ba ku saurarawa. Komi na duniya ko yana da ƙarshe, banda ikon Allah. Ku dibi halin da ƙasa ta shiga. Tashin hankali gabas, tashin hankali yamma, tashin hankali gusum, tashin hankali arewa, tashin hankali birni, tashin hankali ƙauye.
Ku da kanku da kuke takama da ƙarfin mulki, an kai matsayin da 'yan ta'adda isko ku suke takakka har cikin birane. Duk jerin waɗanga abubuwa da aka yi, a'a, shi kenan sai a yi mursisi, a yi ƙememe kamar ba a yi komi ba. Ina son ƙasar yake? Shin zage-zage da cin mutuncin juna shine son ƙasa? A hito a ce ma wanda a jagorar gakkayar da ka ƙiya, wane baya son ka, wance ba ta son ka da dai sauranka, shine son ƙasa? Nisan ta ƙasa da abokanan hulɗarta shine son ƙasa? Mayya-mayya 'yan ta'adda ba waɗanda ke cikin daji ba kaɗai ne, suna nan cikin birarruka suna shan AC. Duk wanda ya saci dukiyar ƙasa, da shi da ɗan ta'adda duk ɗai. Duk wanda za a gama kai da shi a saci dukiyar ƙasa, a yawo da hankalin al'umma, ya san ƙarya ce yake yi, ya yi kwanci kwancin kwana ya sharara ma 'yan ƙasa ƙarya domin yawo da hankalinsu, da shi da ɗan ta'adda duk ɗai. Shin akwai ta'addancin da ya kai a murtsike al'umma a hana musu motsi sam? Duk wanda ya magana sai a ce a kamo shi a liƙe. Duk wanda ya ba da shawara sai a ce mai maƙiyin ƙasa. Shin jama'a, hakan ga za a ci gaba da tahiya? Har ina za a tsayawa? Shin ɓoye ma mutane gaskiyar abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar shine son ƙasa? Ta'addanci ne. Ƙasar gaho ba mallakar wani ce ba ko kuma mallakar wata, mallakan mu ce gaba ɗaya baki ɗaya. Maza wucewa suke yi, ƙasa tana nan. A bar taƙama da ƙarfin mulki. Allah shi kaɗai ya kai can. Shi ne wanda ba a sa shi ba a hana shi. Duk wani gandiga bai da ɗan adam yake nan yana ta yi yana ƙarawa, ta lalace Allah yake mishi. Kenan lokaci ya yi jama'a a kama hannun juna. Matsawar babu adalci, babu gaskiya da shari'a, aka ci gaba da karyawa inda ba gaba, ku ce ku za ku ci gaba da yin abin da rayuwarku take so, wallahi babu yadda za a yi a ga daidai. In kunne ya jiya, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.